Ne dan Allah dan Annabi, ya zaka bar ni ina ta zaman jiran ka tun ɗazu, amma ka shanya ni ka ki zuwa, kenan ma baka san muhimmancin alƙawari ba.
Na san muhimmancin alƙawari, ki haƙuri dan Allah. Dan Allah ki haƙuri. Na je gidan da zummar in je in kai miki kuɗin. Da na je sai na samu ƙofar ɗakin ki a kulle. Kin ga kuma ai ba daidai ba ne in ɗauki wannan kuɗin in ba wani ko kuma in ajiye a ƙofar ɗakin naki. Saka sai na taho da su kuma da tunanin cewa ke ma in kika zo kika ga lokacin na ce zan kawo kuɗin ban kawo ba, za ki biyo ni gida, kuma gashi kin biyo ni.
Ni kaga malam, duk ba wannan surutun ne ya kawo ni ba, kawai ba na abin da zaka bani na ƙara gaba shine kawai magana.
To shi ke. An sami 1,000 nan abu.
Eh, za a samu. Ina neman alfarma ne dama ga wata shawara da ake son bayar, an min izini.
To, a ɗa'u sarkin biyayya, an yi izini, sai a ba da shawarar.
To na gode malam. Karmakallahu, dama kasancewar karatun da muka yi, alhamdulillah na riƙe, to shine nake son in zai yiwu a taimaka min in haɗa guda biyu duka saboda in samu ƙarin haske akan abin da ya shafi rabon gado.
Fahimta ka da na yi, kana cewa ka ce karatun hadisi ya kamata ka yi fikihu don ka fahimci rabon gado. To ai wannan abu mai sauƙi ne. Ina ganin akwai wani sharhi na Askari, Fatawar Jawad. To ina ga Fatawar Jawad ya kamata sai mu ɗauko, idan ta kai ta kawo ma akwai wani mashahurin malami a ƙasar Zaria yin yadda ya kamata akan Askari. To sai mu ɗauki wannan littafin ma insha Allah. Sai a duba ɗin nan a fahimci rabon gado. Gaskiya dai duk wanda zai rabon gado a yanzu sai ya haɗa da wannan sharhin na Fatawar Jawad na wannan malamin. Fatan mu dai Allah ya saka masa da alheri.
Irin wannan mafarkin da ta yi, ni ma irin shi na yi.
To alhamdulillah, wannan shine dai mafarkin da kika yi. To dukkanin ku tara hankalinku guri guda kuma kwantar da hankalinku. Babu wani mahaluki a duniya da ya san ranar da wani zai mutu. Shi wanda zai baka labarin ma bai san ranar da shi karan kansa zai mutu ba, ballantana. Don haka wannan sirri ne irin na mafarki, ba wanda ya san ranar da wani zai mutu. Inda akwai wani wanda zai san ranar da zai mutu, da an bayyana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar da zai mutu. Amma sai da mutuwar ta zo ya gane tafiya zai. Ina fata an gane. So wannan kenan, da haka ba mas'ala ba ce. So da haka mutane ma suna zakalkalewa. Shi mafarki idan ka yi shi, to so ake ka rufe shi ma ka daina gaya kowa. Idan mai mara kyau ne ka roki Allah ya tsare ka. Idan mai kyau ne ka roki Allah Ubangiji ya tabbatar ma da shi. Ko in mara kyau ne ka roki Allah ya musanya shi ya zama kyakkyawa. Shi ne kawai. Amma ka ɓoye shi, masarar da aka yi maka sai ta tabbata. Abu na biyu, tambaya ce, shin ke abin da kika faɗa da gaske ne a rayuwar ku ta yau da gobe kuna aikata haka?
Haka ne malam, muna aikatawa a zahiri.
Ɗanladi, da gaske ne wannan abin da ta ambata gaskiya ne kuna aikata a rayuwar ku ta fili?
Algatu malam, babban abin da yake damuna imanin da na yi da boka a baya, wanda har ya sa min laya a jikina. Wannan abu in na cire ranar da zan ganna gaban mahaliccina, wannan al'amari malam hankalina yana tashi. Allah zai iya yafe min?
To Allah ya sauwaƙe. Laya, ka kwantar da hankalinka, maganar laya a ce ta gefe guda. Ba ka tuba ga Allah ba? To babu komai, Allah mai gafara ne, ba abin da zai faru in Allah ya yarda. Ka tuba ga Allah, Allah zai gafarta maka, ba matsala ba ce wannan.
Amma abin da ake nuna muku wannan abubuwa da kuka yi, to duk ku koma ga Allah ku tuba. Faɗin rahamar Allah wanda ya san iyakata. Haka Allah ya shimfiɗa rahamarsa a duniya, ya shimfiɗa jin kansa a lahira, wanda sai muminai waɗanda suka yi imani su suke samunta. A ƙarshe ke kin ce inna lillahi. To ku koma ku tuba ga Allah, kuma ku yi ƙoƙari ku yi rayuwa irin ta aure. Kar ka sake ji a ranka wannan al'ada za ta da zuciya. Kar ki sake ji a zuciyarki wannan al'ada za ta da zuciyarki. To amma ke ina danginki, baki da wani wanda zai taimake ki a rayuwarki?
Ƙanin mahaifina ne guda ɗaya tak, wanda shi yake ƙoƙarin ya mun komai. Shi ma karan kanshi a shekara so ɗaya yake mun zani. Man da zan shafa sai na je maƙwabta. Waɗanda zan sa a fuska na karan kanshi sai na je maƙwabta. Turaren da zan fesa sai na je maƙwabta. Ta yaya malam ba zan tsinci rayuwata a cikin wannan halin ba?
To me alaƙar ki da shi Ɗanladi?
Ɗanladi mutum ne da yake bauta min, yake kula da ni, yake kula da ni da mahaifiyata. Duk lokacin da muke buƙatan wani abu yana ƙoƙarin yi mana shi. Shi yasa na aminta da shi. Na ba shi dukkan wani abin da yake buƙata a tattare da ni.
Ya kamata mutane mai hankali mu yi tunani. Idan an mutu an bar mana ɗa ko mata, mu kula da su. Yi ƙoƙari mu rungumi lamarinsu. Na sha faɗa a wurin karatuttuka daban-daban. Ya mace ‘yar kwalliya ce, ya mace ‘yar kwalisa ce, tilas sai ka kula da ita. Tana faɗa cewa man shafawa, hodar da za ta shafa, hatta turare da za ta shafa ko ta fesa ba ta samu. So ɗaya ake mata zani a shekara. Ya ilahi alamina, ina amfanin wadata irin wannan? To jama'a, idan har ka mallake cikin tafi haka, to da ƙinka da sanka sai wani ya ci. Kana so ko ba ka so sai wani ya ci. To da wani a banza ya ci, ba za ka ba wanda ya cancanta nauyinsa ya ɗora ira ta a wuyanka ba. Ɗan wanka ko ɗan ƙaninka ko ƴar wanka ko ƴar ƙaninka ko ƴar yarka ko ƴar ƙanwarka ba ƴaƴanka ba ne. Iya abin da ka saka a bakinka ya shiga cikin cikinka shine ake zaton rabanka kafin an jima kuma ya koma ka kasa yadda shi. Amma duk abin da ka tara sai ka mutu ka bar shi. Wanda ka ciyar ko ka taimaki maraya ko ka taimaki mai rauni shine wanda zai bi ka lahira. Ko wanda aka satar maka sai ya bi ka lahira, aka yi ma kayansa aka yi maka can. Shi ma sai ka yi haƙuri baka miƙa abin gurin bokaye ba. Malam Ɗanladi, bin boka haramun.
Gaskiya ne malam.
Da'awar Allahnci yake shi ma kansa, domin zai gaya ma ya san kaza wanda ba a yi ba. Ba wanda ya san gaibi sai Allah. Sai babu wanda ya san gaibi sai Allah. To kuma yaya boka zai dinga da'awar haka? Shi ma da'awar Allah yake. Saboda haka a daina, shaidanu suna ta amfani da shayaɗin da jinni suna abubuwan da suka ga dama. Don haka a ƙaurace musu. Ka tsaya ka karanta Addini yadda ya kamata a madarasa, ka yi ƙoƙari ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin abin da za ka yi aka ce ma addini ne, shin ya gangaro ta kan harshen manzon Allah ko a'a kawai jefa ma shi aka yi a cikin mu'amala addinin ka ta yau da kullum? Sai ka kula. Wannan baya samuwa sai da karatu. Kuma almajiri ne kai, kana karatu, dainawa kai. Dan manya ne kai, dainawa kai. Ka gyara, ka gyara. Ina roƙon Allah ya muku albarka.
Amin malam.
Allah ya shirya da mu.
Amin.
Da ni da ku mu tuba ga Allah. Abin da muka yi ba daidai ba Allah ya fi mana.
Amin ya Allah.
Amin ya Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Algatu malam, barka da yamma.
Barka da.
Muna lafiya?
Alhamdulillah.
Madalla.
Masha Allah.
Wajen wani ka zo ne?
Na wajen ka na zo.
To, lafiya ko?
A lafiya lau. Wato abinda na zo in shaida ma shine duk wani shirye-shiryenka da duk waɗansu abubuwan da kake ganin za ka yi da na gyarawa ko na haɗawa, to ka faɗa gobe in Allah ya yarda za ka mutu. Ƙwarai kuwa, gobe ne ranar mutuwa kan Allah kai mu. Bal la ta taraddad, gobe iwar haka ina zaton an shiga kabari. Saboda haka abin da yake tsakaninka ko tsakaninka da Allah ko da bayansa dai a gyara. Dan har hada abin da za a haɗa, amma dai gobe iwar haka an shiga an Allah ya. To salamu alaikum. Madalla. Da lafiya.
Wai ya aka yi ka je ka daɗe ni?
Ya haƙuri, na ɗan ga malami na ne, to kuma kawai dai kin ga ba magana daɗewa bace ba. Ni yanzu ma ki haƙuri wallahi, inda za mu je ba fa zan iya zuwa ba.
Anya ba za ka iya zuwa ba.
Ya haƙuri, kamawa ta yi. Kin san komai sai ta kama.
Ka je ka ɗauko ni daga gida ka kawo ni nan kuma ka ce min ba za ka iya zuwa ba?
Kin ga mashin ɗin nan? A halin nake ciki yanzu ni kaina ba zan iya jan shi ba, sai dai in tura shi.
Gaskiya ban san irin wannan rayuwar wallahi. Ba na jin daɗin irin wannan. Sai ka maida ni inda ka ɗauko ni.
Ga wannan, hau, nemi mai taya uku ya mere. Ina cikin wani yanayi ina gaya miki.
A?
Karɓi mana. Ya haƙuri, kada ba ki san abin da yake faruwa ba. Rike nan.
Wallahi ban ji daɗin wannan rayuwar ba, ni wallahi ban san wannan rayuwar.
Ni ma abin da na ji ban ji daɗin sa ba. Ni ma abin da na ji ban ji daɗin sa ba. Ki gode wa Allah ma ke da ba abin da na ji kika ji ba.
To ba za ka maida ni ba kuma ka wani bani wani 150 ka ce wani mutum ya hau mashin.
Ya alaiki salam wa rahmatullah.
Ina wuni ma?
Lafiya lau. Kuna lafiya? Adalla.
Wani kake nema a kira maka?
A'a, wurin ki nazo.
Wajena?
Kwarai kuwa. Zuwa ne in shaida miki a ko da ɗan wani sauran shirye-shiryen da zaki yi ki idan Allah ya kai mu gobe zaki mutu. Kwarai kuwa, gobe ne ranar ajalinki, goben Allah da iwar haka kina kabari. Sai a ɗan gyare-gyare ko ta biyayya ta uwa ko ta uba ko ta miji ko ta dangi. Yawwa. Ko ma abin da yake tsakaninki da Allah in an samu sai a gyara, amma dai goben Allah da iwar haka kina kabari. Idan Allah ya kai mu gobe zaki mutu. Idan Allah ya kai mu gobe zaki mutu.
Malam nagartaccen mutum ne. Duk abin da ya faɗa, Allah yana ba shi dama, yana tabbata. Wannan abu da ya gaya miki, tabbas gobe za ki mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In kika mutu ina zan sa kaina? Ba ni da wata ƴa sai ke. Ke kike taimako na. Kin kula da rayuwata. Yaya zan yi?
Ba mutuwan nake tsoro ba. Haɗuwana da Ubangiji nake tsoro. Dangane da abubuwan da na aikata a rayuwata.
Ke kuwa wani mugu abu kika aikata? Kike tsoron haɗuwanki da Ubangiji?
Malam ya zo ya same ni har gida. Ya tabbatar min da cewa gobe zan mutu. Malam mutumin kirki ne. Ana alfahari da maganganunsa a wannan yankin.
Kafin an sami ki in ce maganar da ya faɗa gaskiya ce, zan baki dalili da nassin hadisi na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda idan da za a ɗauki wannan hadisin a auna shi da maganganu irin na malam, wataƙila ga cewa ya yi daidai. Kuma abinda malam ya gaya miki, ya ce ni amininsa ne, haka ne. Domin karatun da muka yi a Sudan tare muka yi karatu da shi, kuma tun muna ƙanana kusan tare muka karanta a halari ni da shi kafin karatun mai tsawo. Abin da ya karanta na karanta, sannan kuma Ubangiji Allah ya fifice shi da baiwa irin wacce ni bai bani ba. Ɗazu na gaya miki, na ce miki zan gaya miki abin da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda shine dogaro akan abin da zan faɗa, ba san rai zan yi ba. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya faɗa a cikin wani hadisi da Imam Nawawi ya fito da shi. Annabi yake cewa rubba ash'asa a gabara, rubba ash'asa a gabara, madafu'un bil babi, law aqsama ala Allahi la abarrahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawa zaka ga mutum birgiza gashi, ma'ana kansa babu tsifa ba kum, sannan kuma rigarsa ta yi ciɗin-ciɗin, babu wanka ba wanki. Ne wa hadisin sharhi, tamkar in ka gan shi mahaukaci ka gani. Madafu'un bilbabi, wala Allah ma a wani gidan shine yake zama idan za a wuce a abin hawa ya buɗe ƙofa, wala Allah shine a ƙarshen gari a ƙofar garin da za a shigo, Mutane ba sa kallon sa a komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lau a qasama alallahi, da zai ce wallahi a yanzu ba rana muke ba, shi wannan ya ce wallahi sai Allah ya mai da wannan rana yanzu ta zama dare. Manzon Allah ya ce la abarrahu, sai Allah ya kuɓutar da shi, wallahi sai yayi daren. Duk abin da ya ce wa Allah sai yayi. Manzon Allah shi faɗi wannan. Kin ji misali na farko? Sannan kuma misali na biyu, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam idu Sayyidina Umar dan Khattab, sahabinsa na biyu, yake ce masa a cikin mutanen da suka gabata na farko akwai wanda suke faɗar abin da Allah Ubangiji zai zartas na hukunci, idan akwai shi a cikin al'ummata to Umar ne. Kin ji wannan dalilan guda biyu? To saboda haka jingine dogaro da wa'annan dalilai guda biyu da suka fito daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Alaramma in ya faɗa abu Allah baya karkatar da abin da ya faɗa. In ya ce kaza zai faru, wallahi sai ya faru, dan Allah ya masa wannan baiwa. Saboda haka abin da ya faɗa tabbas ne, in ce ma ba shi ya faɗa ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ya faɗa.
Malam, fuskarka tana nuni da cewa gobe zan mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shirin da kai ya tabbatar min da maganan da yake faɗi gaskiya ne kenan, yanzu gobe zan mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya hayyu ya qayyum, na shiga kuna. Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa. Eh, ranka ya daɗe.
Eh, ina jinka.
Na so in samu in shigo ɗin.
Ina jinka.
To amma sai na ce kafin dai in zo dai ya kamata in daɗa jaddada maka cewar wannan buƙatar da na zo maka da ita, boka.
Ina jinka.
Dan Allah a taimaka a dube ni.
Ai wannan abu ne mai sauƙi. Na ɗauka ma ca za ka ce gabaki ɗaya matan da kuka haɗa idanu su mutu. Ai in dai soyayya ce wannan aiki ne mai sauƙi. Duk yadda aka haifa aka tsugunna aka haife ta, idan har ne maka aiki to za ta dinka bin ka har sai ka dinka guduwa.
Kan unguwan nan ba mai baƙin jini na, amma idan Allah ya taimake ni ka samu ka mun wannan layin, wallahi babbar buƙata ta, babbar buri na yau a ce duk wacce na kalla kafin ma in yi magana ta ji a duniya ba wanda ya mata in ba ni ba.
Amma fa da sharaɗi ka turo kuɗi masu yawa, domin sai na je daji bakwai zan ebo mahaɗin da zan haɗa layar. Idan na kammala zan kira ka, ka zo ka, zan tsaga kafaɗarka ta hagun in saka maka layar. Duk inda kuka haɗa ido da matar duk da kake buƙata, wannan bata isa ba, an gama da ita. Kada ka damu, ba za ka ji zafin komai ba. Ai ina aiki da rauhanai, ina aiki kuma da aljanu. Kawai biyan buƙatar ka kawai ka turo kuɗi, domin zan je dazuzzuka daban-daban. Sai na je daji bakwai zan ebo mahaɗin da zan haɗa layar.
A ni ba ko nawa ne zan nemo in bayar, ko nawa ne zan nemo in bayar, ba ni da wani tashin hankali akan wannan abu, ni dai buƙata ta ta biya.
Ina jiran ka, sai na ganka.
Yawwa, to yayi kyau. Ka daɗe, ka daɗe kana yi boka. Ka daɗe kana yi. Allah rufa asiri. Na gode.
Bukatar ka za ta biya. Da gaggawa kai nake jira.
Eh, zan tura maka yanzu ma kuwan Allah da. Yawwa.
Sai na ganka. Na gode Ifritu. Yaya jinin ya ishe ka? Baka da matsala. Jar!
Ga layar Ɗanladi shegen kura ta kammalu. Mata za ku ci ubanku, maƙaƙin mata za ku ci ubanku, fararen mata kuma za ku ci ubanku. Ɗanladi buƙatarsa ta biya, ni ma boka Tsidau buƙatata ta biya, kai ma Ifritu buƙatar ka ta biya. Na gode. Domin Ɗanladi shegen kura ya mallaki layar da babu wanda yake da irinta.
Akwai abin da ke damun ki a ranki? To ai ni ma akwai abin da ke damuna kuma a cikin raina.
To me ke damun ka?
Me ke damuna? Ke me ke damun ki?
Umma, na kashe rayuka da dama. Shi yasa nake tsoron haɗuwa na da mahalicci na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin kashe rai da dama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe kika fara kisan kai? Ina gidan nan a matsayina na mahaifiyarki ban taɓa sani ba.
Umma, barin baki labari. Sakamakon mutuwar mahaifina, ‘yan uwansa suka yi watsi da mu. Sakamakon haka rayuwata ta gurɓace. Nake fita nake nemo abin da za mu ci. Mutanen da nake zuwa wajensu suke yin amfani da wannan damar suke lalata min rayuwata. Mun zo wani zamani, Umma, da imani ya yi rauni. Duk waɗanda kaga suna taimako na, suna taimako na ne sakamakon suna samun nasu biyan buƙatan daga wajena. A duk lokacin da ya zo ƙofar gidan nan, biyan buƙatarsa ne kawai ke kawo shi wajena. Duk sanda kika gani da shi, duk sanda ya sallama gidan nan, Ce ya zo nema na, biyan bukatansa ne ke kawo sa. Akwai babban abin da nake tsoro a rayuwata. Na aikata babban kuskure. Akwai lokacin da muka yi abin da muka ga dama da Ɗanladi. Sannan muka je wajen likita. Likita ya tabbatar min da cewa ina ɗauke da juna biyu. Kuma daidai wannan lokacin ya wuce zango na ɗaya, ya wuce zango na biyu, yana zango na uku. Amma saboda ba na son na ji kunyan duniya, na ce ma likita ya yi kawai. Malam, wannan abin shine nake tsoro. Shin idan na tsaya a gurin mahalicci na, me zan ce masa?
Lallai kin aikata abin da kika ga dama, kuma kin aikata babban sabo. Domin Allah ya ce kar ka yadda ka kashe mun bawa. Kuma kin faɗa kin ce ya wuce zango na ɗaya, ma'ana ya wuce ɗigon maniyyi, ya wuce zango na biyu, ya wuce gudan jini, ya kai ga zango na uku, ya to ya zama tsoka, har ta kai ya fara motsi kenan. Don hadisi ya tabbatar da inna ahadakum la yajma'u halqahu fi batn ummi. Haka dai hadisin ya kawo abubuwa. To tun yana ɗigon mani koma tsoka koma gudan jini, haka abin ya taho. To yanzu ya fara motsi, kuma dan gudun kada wani ya ji, ba tare da cewa kin san Allah yana ji yana ganin ki kuma, amma tare ki ji kunyar Allah da ki ji kunyar mutane. To gaskiya ne, Nasi ya tabbatar da wanda aka kashe cikin da ya yi ƙarfin da ya kai ga motsi ko abu, an kashe shi, mutum aka kashe. Kuma za a je ci kwalar zai kama wuyan ko hannun ko rigar ko wuyan mutumin da ya kashe shi ranar gobe kiyama, cewa ka kashe ni, ni ne maka. Ya zo daidai da jahiliya da ake cewa wa izal ma'udatu su'ilat. To ko shakka babu an aikata gundume man zunubi, sai dai Allah Rahman ne, Allah Rahim ne, kuma Ghafur ne. Duk irin zunubin da kika aikata ko wani ma ya aikata, to Allah zai gafarta in an roƙi gafararsa. Da nassin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo cewa duk irin zunubin da ka aikata, ya ce Allah yake cewa da za ka aikata zunubi tun daga kan ƙasa ya dokare da sama, ka kuma zo ka roƙi gafarar Ubangiji, Allah zai zo ma da cikin abin da yake tsakanin sama da ƙasa na gafara, zai ma'ana za a gafarta maka. Kuma Allah ta'ala a cikin wani hadisi kudusi yana faɗa wa manzansa sallallahu alaihi wasallama, yake cewa innakum takhta'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum. Muna aikata kurakurai dare da rana, ma'ana muna yin ɗaukan zunubai dare da rana, ba yadda mutum zai kauce kuskure ko zunubi. Sai Allah ya ce amma wa ana aghfiru dhunuba jami'an, ina gafarta zunubi baki ɗaya, fastaghfiruni, ku nemi gafara ta zan muku gafara. To wannan Allah haka ya faɗa, don haka duk yawan zunubinki, Matsawar ba shirka kika yi da Allah ba, ma'ana ki aje wani Allah ki ce shine Allah, ko kuma haƙƙin da kika ɗauka na wani ne ba na Allah ba ne, haƙƙin wani ne, to shine za ki sha fama ki ta abin nan Allah baya yafa haƙƙin wani, kuma Ubangiji ta'ala baya gafartawa wanda ya yi shirka da shi. Uban da wannan babu wani nau'in zunubi da ba a ce an yi shi ba kuma Allah ya mai aikata shi gafara. To da aka koma ki tuba ga Allah, tana yiwa Allah cikin rahamarsa ya miki gafara. Sannan in har kika tuba ga Allah, tsaya ake ai tuba na gaske, da niyyar ba za a sake yin wannan zunubin ba, da niyyar an yi nadamar wannan abu, kuma an damu matuƙa, kuma ba za a ƙara ba, an ƙudiri niyyar har rayuwa ta fita ba za a ƙara ba. To shine tuban da ake da buƙata. Babu nima da nake miki maganar nan ban wuce abin ya same ni ba. Haka babu wani zango da mutum zai kai da za a ce Allah ba zai gafarta masa ba. Wannan shine abin da zan iya cewa. Kawai ki ji tsoron Allah kai tsaye, ki bi Allah kai tsaye, ki masa da'a da biyayya, kuma ki nemi gafararsa. Ba a wasa da biyayya ga Allah. Yawwa. An gane?
Ban da wani abin da zan iya yi. Ƙawata, na bawa Allah komai. Duk yanda Allah ya da ni daidai ne.
Yanzu ƙawata babu wata dabara da ya kamata, babu wata hanya da ya kamata a bi.
Allah sarki. Ni da 'yan awanni suka rage mun a duniyan baki ɗaya, me zan iya yi? Wallahi na bawa Allah komai. Duk yanda Allah ya da ni daidai ne.
Ba na so na rasa ki, ke kaɗai ce ƙawata. Yanzu ba wata dabara, babu wata mafita sai wannan kaɗai. Gaskiya ba zan bari in rasa ki ba a matsayinki na ƙawata.
Ki haƙuri. Kowa da tsarin rayuwarsa, haka Allah ya tsara mun tawa.
Gaskiya ba zan iya jura ba. Ba zan iya jurewa ba. Da da yanda zan yi, da na bi duk hanyar da ya kamata a ce na bi. Ba zan iya jure rashin ganin ki ba ƙawata. Da na yi yanda ne na ceci rayuwarki.
Ana wa mutuwa dabara?
A'a. Gaskiya ba na so ki mutu. Ba na so ki mutu. Sanin kanki ne cewa ke kaɗai ce ƙawata. Ba na so a ce ki mutu. Gaskiya akwai abin yi.
Malam, tun da mijina ya rasu, ‘yan uwansa ba mai taimaka min. ‘Yan uwana ba su da ƙarfi. Haka nake rayuwa cikin ƙunci. Wannan ta sa dole na tashi. Na je na nemi abun yi. Aiki nake a wani gida. Mai gidan nan ya ƙwallafa ransa a kaina. Sai ya yi lalata da ni. Malam, dole na bar aikin nan. Na dawo gida na zauna. Malam, ‘yata duk irin tarbiyyar da na bata, yau na samu matsala da ita. Malam, ta zama mazinaciya. Ta ci da ni da kuɗin zina. Ta shayar da ni. Malam, ta tufatar da ni. Ga shi gobe za ta mutu. Ga ciki a jikinta. Malam, yaya zan yi?
To, farko dai ya zama wajibi in fito miki ƙarara in gaya miki abin da na fahimta. Idan duk ba kowa a danginki sun ƙare, Ba kowa a dangin mijinki sun ƙare. Ba ki da ubangiji ne? Da rayuwar danginki da rayuwar mijinki da dangin mijin naki gaba ɗaya tana hannun wa? To cewa da ke ba zai taimake ki ba? Ɗaya kenan. Na biyu kuma shi wancan mai gidan da yake ya ja ki yi masa aiki a gida kuma ya nemi fasadi kika ce kaza kika ai fuska kika gani. Ya ɗauke ki ma'aikaciyar gida, to don dalili zai dinga ganin ki? In kuma zai ganki wace irin sifa ce a jikinki? Shin zai ganki ne irin kwalliyar da matansa suke haka kike yi? Ko ku a'a kawai ɗaukan kanki kike a gidan wani kike aiki ki zage kawai ki cire kayan ki kawai da gaske sai kayan aiki ki dinga aiki yana girma kina kallon sa. Wannan kawai wani abu ne na ba a ba da goron gayyatar fitina shedani. Abu na gaba, kin ce yarki ta zama mazinaciya. Zancen nan ba haka yake ba. Kin mai da yarki ta zama mazinaciya shine magana ta gaskiya. Sai ki gaya mun a kasuwannin garin nan kaf a wace kasuwar rumfar yarki take? Ki ce babu. Amma ta fita ta dawo, ta fita ta dawo, ta dawo da wasu abubuwa, ta kawo abinci, ta canja riga, ta yi waye, ta yi miki riga ma har kina cewa kin ta tufatar da ke, ta yi waye, ta yi waye. Ki gaya min a ina take neman kuɗin da take irin wannan? Ko ta gaya miki an ɗauke ta aikin gwamnati ko an ɗauke ta aiki a wani kamfani? Baiwa Allah, renon ƴa mace ba ƙaramin abu ba ne. Renon ƴa mace ba ƙaramin abu ba ne. Yinsa ake tuƙuru har sai ka rene ta ta zama cikakkiyar mutum, ka ɗora ta akan gwadaban aure, sannan ka gama aiki da ita. Man ala jariyata ne hatta balagata aka ce. Wanda duk ya reni 'ya'ya mata guda biyu har suka girma suka shiga aka yi aurar da su, to wannan mutumin ana masa kyakkyawan zato. Ke ƙwaya ɗaya ce amma hakin ba ta lasisin ta je ko ina. To kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Maganar yadda za a yi kuma za a je gashi tana da juna biyu tana waye ya za a yi. Duka wannan ki tattara su guri guda ki ajiye gefe guda. Allah shine mai gudanar da komai ba mu ba. Kin fahimta? Allah shine mai gudanar da komai ba mu ba ne. Saboda haka wannan duk ta'asar da aka yi, ki kika jawo ta, kika wulaƙantar da kanki, kika wulaƙantar da yake. Kuma yanzu kin dawo. Ya kamata inda tunani a ce ko ɗan manja da ɗan kananzir kina sayarwa, ko kayan miyan nan, ko menene ɗan ƴan ƙanana ƙananan ɗan abubuwa kina sayarwa ki shigo da su gidan, ana zuwa gida a siya don kare mutuncin kanki. Kuma waye ya ce da ke mace dan ba ta da miji ta raye a gida ita kaɗai daga ita sai ‘yarta? Waye ya ba da wannan damar? Ba inda addinin musulunci aje mace tun kurkur ita kaɗai, babu. Ce aka ka kula da ita kai ubanta. Idan ta girma ta zama baliga ta isa ta kai ɗaruƙatar rajuli, to shikenan sai a mata aure, mijinta ya kula da ita. Idan ta tsufa ‘ya'yanta su kula da ita. Ba inda addinin musulunci ya ajiye mace tun kurkur ta kula da kanta, ko wata mace ta kula da wata, ko wata mace, babu. To ke mijinki ya mutu, danginki kin ce ba su da ƙarfi, amma suna iya riƙe kansu. Oh Allah, yanzu ki je komai ki roƙi Allah ta'ala ya baki mafita akan abin da za ake ciki. Idan Allah ya kai mu gobe ko jibi ki dawo, sai kuma mu roƙi Allah ya mana gafara, amma duk girman zunubi Allah yana yafe shi. Ki sake tunani.
Na gode malam.
Ta yi kyakkyawa dawo. Madalla, madalla. Yana daga cikin musibar da take damu Mace iyayenta ko mijinta ya mutu ya batta za su kula ta. Ko ya mace ba ta da uba ya mutu, ba ta da ƙarfi saboda talauci da zamani, amma dangi da maƙota ba su ba ta gudunmawa. Wallahi duk wannan laifinmu ne mu iyaye. Ina maƙotan mijin nata? Wani irin zama suka yi da mijin nata? Yaya ba za su taimake ta su ba ta abinci ba har sai ta faɗa cikin wannan bala'i? Yaya ba za a taimake ta ɗan abin da za kuma me ya amfanin rayuwarmu da in mace da sauran shekaru irin wannan yarinya mijinta zai mutu ba za a aure ta ba, a batta haka kawai tana yawo? Ina dalili? Dangi ya kuke kin yadda ku riƙe ƴaƴan ɗan uwanku in ya mutu? To lallai kai ko ni shiga cikin taitayin mu. Idan fa ba mu gyara ba, ba wanda zai gyara mana bayan mu. Ka san sai ka mutu, ni ma ina da yaƙinin da zan mutu. To ƴarka ko ƴata wa zai kula da ita? Wa zai ba ta tarbiyya? Ba ka zaton barinta a hannun irin waɗannan mata masu sakaci haka za ta sami ƴarka? Ba ka zaton ita kanta matar taka za ta iya zama a irin yadda aka samu wannan ƴar? Wallahi mu kula. Ya mace ta fi ƙarfin wasa. Ya mace ta fi ƙarfin wasa. Tana buƙatar kwalliya, tana buƙatar abinci, tana buƙatar man shafawa, tana buƙatar hodar da za ta shafa, tana buƙatar duk wani abu da zai kyautata halin rayuwarta. Abin da takaici, ɗan abin da zai in al'ada ta same ta ma za ta kare jikinta ko tsaftar jikinta ma sai ta rasa wata lokaci. Duk fa laifinmu ne. Yaya Allah zai ƙyale mu zauna lafiya da irin wannan? To mu gyara.